Ina magana a game da Iran. Lokacin da 'yan Mossad da 'yan CIA suka yi infiltrant, sun yi amfani ne ai da kafafe na Farsi, na harshen su na gida. Suka ce in 'yan Iran ne ba su damu ba, da harshe na gida su suke amfani. Sai suka je suka yi creating da radio da television waɗanda ake an Farsi, amma ashe infiltré ne, agent kin Mossad ne suka sayi waɗannan kafafe, suka yi investir kin da miliyar, ba yau ba suka yi ta zuba kuɗi. Yanzu Iranian suka gane ashe a cikin 'yan ƙasa munafukai su ne aka saya, suka je suka yi camouflage, suka zo suke wannan radio kin nan da wannan, suka sa mutane da yawa suka shiga cikin wannan abun na révolution de couleur da aka so a yi. Kun gani l'importance de l'information, kuma hallo da mu yi aiki da yaran mu a bisa kan abin da al'ummar mu take ganewa. To wannan sai aka daƙile, sai aka shut down, aka rihe wannan satellite kenan na Starlink. Iran suka rihe shi. Daga nan kuma revolution kin ta watsi. Yanzu ana nema a ɗauko hanyar da za a yi a kai musu hari, amma hari sai sun kai musu wannan, paske abu ne wanda yake cikin eschatology. Na gaya muku, hari wannan c'est question de temps. Iran wannan, Isra'ila da Amurka kai musu hari za su yi, kuma ƙarshen ta in suka kai musu hari, China da Rasha shiga za su yi. Daga nan sai abin da Allah yi, Troisième Guerre mondiale. Daga nan a huce almalhama, shikenan. Wannan kuma min alamati sa'atul kubra, kamar yadda na yi shi a cikin wannan kafa. Wannan sai ka koma eschatology sai ka gane da kyau. Wanda suke ahalar Riyadus Salihin sun san me eschatology. Wani ya ce ayo taɓa jin shi ma. To dan haka kenan wannan shine mahimmanci na mu yi aiki da harshen mu, saboda al'ummar mu ta san abin da ake ciki. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya sarkin yaƙi Alhaji Tankama, to jazakallahu khairan, Allah saka da alkhairi. Duka na ji ku da Umaru da Metr Adaga da Ataka, duka na ji ku, duka na ji bayanan ku duka ƴan uwa. To Allah ya taimaka insha Allah. Bisa kan mobilisation générale, ai ana bisa kanta, kuma ai shi yasa muke ta encourager wannan Fonds de solidarité a ci gaba da zuba, kowa abin da Allah hore mishi a ci gaba da zuba. Yanzu wannan kun ga ajiya yanda duka muka kwana cikin juyayi. To inda yanzu babu waɗannan makamman, da yaya ne za mu? Makaman nan kuma kuɗin mu dai ne, su ne aka je aka sayi wannan makaman. Tunda duk inda ake ba da wani kuɗi, waɗannan Turawa sun liƙe mu. Yanzu shekaran jiya in kun ji makircin da su Union European suka yi don su kawo kamar wai baraka ko tsakanin baraka tsakanin ƙungiyar mu ta AES, sai suka ce sun hudda wai Mali da Burkina daga cikin liste noire. Kenan yanzu Niger ce take cikin liste noire. To kamar wannan, kamar wai wani abu ne na kashedi, kamar su ce mu a ga mu nan. Shekaran jiya da suka ce sun hudda Mali da Burkina daga cikin liste noire na Union Européenne, amma kenan Union Européenne tana da matsala da Niger. Dan shi yasa juyin mulki Niger ba ɗaya ba yake da sauran juyin mulki, ku gane da wannan. Saboda France wani babban asara ce ta tafka wadda bata taɓa ba tsammani ko a maholki za a iya ƙwace mata uranium a Niger, bata taɓa ba tsammani. Kuma saboda uranium kin nan dai ne ajiyan wannan harin da aka kai. Ku gane. Insha Allahu, kamar yadda na ce, za mu ci gaba da bayanai lokacin da magabata suka huto suka yi bayani, aka huto takamaimai, tun da yanzu duka ana investigation, ana bincike da irin waɗanda za a samu hannunsu a ciki, waɗanda tun da akwai munafukai na cikin gidan yanzu, kamar irin waɗannan wanda suke walakantattu, waɗanda suke rubuce-rubuce a Facebook da sauransu, waɗanda waɗansu ajiya har sun fara murna. To wannan murnar su za ta kasance musu nadama duniya da kiyoma, insha Allahu rabbi. Insha ina da yaƙinin wannan. Waɗannan walakantattu insha Allahu ba za su yi nasara ba, ba za su taɓa yin nasara. Duk wannan kwangila da suka je suka ɗauko, da su da uwayen gidan nasu, wallahi sun matallahi sai sun kumyata. Mu dai riƙe wannan nasiha kullum da nake yi na haɗin kan magabatanmu da haɗin kan 'yan ƙasa, da yanda 'yan ƙasar suka gane ƙasarmu ce ake nema a tarwatsar da ita. Mobilisation générale ta zama wajibi, ɗaukan sojoji ya zama wajibi. Ba mu da wata makawa, ba mu da wata mahuta sai haɗin kai. Ba mu da wata makawa sai taimakawa da dukiyarmu, da iliminmu, da jininmu, da duk wani abin da gare mu wanda ya mu tsada. Saboda na ce muku jihadi ne muke yi. Ku gane, fatawa ce za mu fara ba da yanzu. Kun san fatawa ita ce ake ba da ta ratsa zukatan mutane su tashi su duk wata demokrasi ko wani abu da kuka gani a yanzu, ba abin da zai sa revolution ta ci gaba sai fatawa wadda ka sani Qur'anin ce za a janyo maka a gaya ma.
Ba conférence ba za a zo a maka en français wanda baya da wani tasiri, an kare ne, an yi dogon turanci na wani wane ne, an ɗauko da concept da sauransu wanda al'umma 80% ba su fahimta. Me yasa a yau mutane da suke bibiyar mu sun yi yawa? Saboda abin da muke faɗin iya ratsa zukatansu, suna ganewa. To wanda za a je, sai a iya zuwa a je Palais de Congrès ko wani mi, a je a yi salle de conférence. In conférence en français za a yi, wannan aƙida ba za ta zamana ba. Ban ce ba tana da ɗan amfani ga waɗanda kamar 'yan bariki ne ko wani mi. A'a, mu yanzu mun huce wani wata sabuwar ƙasa ce, kamar révolution ake yi. In muka ce toujours on va continuer de parler en français ou bien d'animer le débat en français, la majeure partie des Nigériens ne comprennent pas le français. Cela pose problème. Yanzu in kun gani a Iran da aka tashi aka so 'yan Mossad da sai su yi infiltration su, suka ce Iranian yawanci ba su damu ba da irin waɗannan kafafe da ake wani English da wani mi, saboda tun da aka zo aka yi révolution en 1979, Ayatollah Ruhullahi Khomeini ya sa musu aka da su maido al'adarsu da su maido addininsu da al'adarsu da al'ummarsu da ƙasarsu. To a bisa kan haka aka ta yi. Shine zo nan manufar da muke kamar ta halar Riyadus Salihin kin ma muka juyar da ita, muka maida ta ta gwagwarmaya. Tunda a da ba abin da muke yi a nan, kawai abin da ya shafi hadisi ne a wannan faɗakarwa, maudu'ai ne nake ɗaukowa sai su yi wata guda, wata biyu. Ba kafa bace ta yau, waɗanda saura kwanakin nan ne suka fara jin mu. Wannan kafa da nake gaya muku kafa ce wadda ta kusa shekara 12. Su Malam Habibu Isaka suna nan, akwai sojoji waɗanda suna cikin kafal, su komandan, yanzu lieutenant colonel ne Dodo, suna nan duka tare da su. Duka abin addini ne ake a nan, ba abin da ake yi sai addini. Kuma duk da kuka gani a nan akwai sojoji malamai ne, mahardata Qur'ani ne, suna cikin kafar wannan. Akwai manyan ofisoshi. Yanzu sojojin mu, ku diba ku gani yanda za ku gansu a sahu na farko, a su za su ba da huɗuba na Juma'a, waɗansu su za su zo su riƙa wa'azi suna kaza, ko a cikin inda suke hilin daga suna wa'azi. To kun ga wata ƙasa ce wadda take baka hasken cewa al'umma ce ta musulmi, wanda gobe musulmi ne za su tashi da aƙidar musulmi, wanda jami'ai na sama da na ƙasa duka musulunci ne gabansu. To wallahi haka za mu ci nasara. Yadda kaga Iran sun yi ko Iran da suka tsayan wannan suka gane manuhol, sai an rataya ta da addini, sai an alakanta ma mutane da san addininsu da san ƙasar da san al'ummarsu. Duk wani concept da zaka kawo musu, na rantsi da Allah ba zai haɗa kansu ba. Allah nake gaya muku. On a essayé tous les systèmes. On a fait an kamu démocratie pendant 35 ans, mi ta kawo? Sai dai kawai ethnocentrism, régionalism, sai kawai da aka kawo aka yi fir, aka maida shi wani je na wanda ya cuci wannan, wancan ya cuci wancan, wancan saboda mulki ya kashe wannan, wannan ya kaza, saboda babu aƙida, babu manufa, babu manufa. Kawai su c'est le jeu démocratique, kawai duk yanda za a yi pour éliminer l'adversaire, tous les moyens sont bons. Kenan kawai abin da aka yi ta yi ne. A gaban idan mu aka yi conférence, a gaban idan mu aka zo aka kawo multipartisme a Niger, mun sani. Si c'est ce genre de conférence, on peut les animer à la longueur de la journée. On peut faire 10 heures muna yin shi, ça va pas impacter donc nos populations. Ina gaya muku wannan abin da na fahimta ne, shi yasa muka juya komai yanzu. Kuma da muka juya shin yanzu ba iya tasiri ba a cikin ƙasar mu. Wanda yake daji ma yanzu akwai bukkoki a Niger, wallahi suna jiri su ji irin wannan maganganu da muke yi. To me yake tasiri? Zai sa al'umma ta gane ina ne aka dosa. Tunda Turawa yanzu mun ce mun rabu da su, to dole sai mun dawo bisa kan wata aƙida, turba da za mu ɗora al'ummar mu. Wannan dogon barikanci da saura ba zai taɓa ba. Wannan lakwal abin da ta koya mu shine rabuwar kai da egoism, shine abin da lakwal ta koya kowa, chacun pour soi, Dieu pour tous, shine lakwal. C'est ça l'école occidentale. Duka in ka ɗauka wanda ya boko haka ne, duk abin da yake shine abin da zai samu da matar shi da 'ya'yan shi, voilà, gurin shi na rayuwa, ya kai stade kaza, voilà, ya yi occupant poste kaza, voilà. Ba ruwan shi da manufa ta addini, ba ruwan shi da manufa ta al'umma, ba ruwan shi da manufa ta ƙasa. Patriotism zai ƙarfi in aka alakanta shi da wata aƙida. Su Mao sun tafi da abinsu na Buda, sai suka ci gaba, suka tashi suka yi révolution populaire kinnan, suka yi Chine populaire. Hakan ga Rasha sun alakanta shi da wannan orthodoxy chrétienne. Haka Iran. Yanzu waɗannan su ne a tsaye a duniya bisa kan aƙida, 'yan ƙasar su za su mutu. Amma in ka bari duk sauran ana iya sayan su da kuɗi ko wani, saboda babu aƙida. Ku gane wannan abin da nake, sai ku yi nazari sosai a game da maganar nan da nake faɗi. Démocratie ta haɗa kanmu.
Da aka zo an yi système wani irin wannan ne da mun yi ba. An yi présidentiel, an yi semi présidentiel, an yi régime d'exception da ya ka canji, ya ka haɗin kan 'yan ƙasa, ya sa 'yan ƙasa su gane in sun mutu a bisa kan wannan sun yi shahada saboda addini suke karewa, al'umma suke kariya, ƙasar suke kariya. Ya za ka yi ka gane ka san ka zama ɗan ƙasa na gari? To voilà, waɗannan su ne ababen da ya kamata mu tashi duka wanda ake can conseil consultatif da saura duka tsare-tsare ne ake, nazariyat ne ake yi a game da yadda za a tsara ƙasar, a yi kundin tsari na ƙasa. Waɗannan duka suna da tasiri. Akwai yan conseil consultatif a cikin wannan kafa, wanda aka ba fanni na addini, wanda aka ba environnement géopolitique, miye siyasar duniya take kumsa. Wannan za a zo a riƙa bayani. Wannan ɓangaren da aka baka ka iya shi, ka huto siyasar duniya me take faruwa, kun ga abin da ke faruwa a ƙasa ta kaza, amma sai ka ga ga abin da ya kamata kai ka koma wani wannan shi aka baka environnement géopolitique. Voilà maintenant la situation, donc gashi da suna géopolitique mondiale. Voilà ce qui se passe aux États-Unis, en Asie, en Europe. Voilà ya ne mu za mu ɗauki darasi a game da wannan. Shine fashin baki na siyasar da za a yi. Abin da ya kama fannin siyasa, sai mu muku fashin baki wanda ya dace da na siyasar da za mu ɗauki darasi ga ƙasashen waɗannan na Turawa, abin da ke faruwa. Abin da ya shafi addini kuma hallo sai mu zo 'yan ƙasa a kwatanta musu muhimmancin addinin. Ba irin wa'azi da ake, ko da wa'azi za a yi na ƙasa na wane ne wanda za a yi kullun tsoro ne za a baku, a kawo muku ayoyi na falala, na wane ne, na kaza, na zamantakewa, na aure, na kaza. Wannan ba zai sa ba mutane su tashi da wani aƙida. Ku gane wannan duka yawanci akwai abubuwan da sai mutane duka wannan élémentaire ne na wani wanda abin da za a yi ko na dandali ko na wani waye, c'est très facile. Wannan in na tashi mudu in yi 100 a bisa kan wannan na zamantakewa, na rayuwa, na aure, na wani falala, na kaza, ko a ɗauko wasu hadisai na ban tsoro a gaya ma mutane kaza kaza, ko a yi ta jeho wasu hadisai ƙirƙirarru ne ma mutane na za su gane ƙirƙirarren hadisi da wanda ba ƙirƙirarre ba. Ba sai ka fahimci Qur'anin ba za ka gane. Ya des versets contextuels, ya des versets kuma qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps, ya des versets eschatologiques waɗanda yau da su ne Iran suke aiki, ya des hadis eschatologiques wanda in kana so ka gane matsalar Gabas ta Tsakiya, daga ka koma nan za ka gane duk abin da ke faruwa Iran da ita da Isra'ila da Amurka. To bari kan shiga wannan fagagi, mu dawo bisa kan abin mobilisation générale. Wajibi mobilisation générale dole ne yanzu in muna so mu kare ƙasar mu sai an yi wannan mobilisation kin, kuma sai an ci gaba da ɗaukar matasa, kuma wannan l'effort de guerre wannan sai an kawo taimako dan a taimaka ma wannan gidauniya ta ceton ƙasa, saboda ita ne za a ci gaba da sayan makamai, da ita ne za a ci gaba da samu mu zamana da ƙawahuwanmu. Waɗanda suke 'yan gwagwarmaya, waɗanda aka sani suna ƙoƙari, a riƙa taimakawa a bisa kan kafafe suna hutuwa suna ƙoƙari, sai a yi encourager kinsu. Kuma hallo a mamtan daji suke shiga suna zuwa suna faɗakarwa a cikin wannan Fonds de solidarité, a riƙa ɗauka su ma dan a ba su ƙarfin gwiwa inda suke zuwa su je su ci gaba da faɗakar da al'ummar mu da sa ido. Kuma mu samu waɗanda suke kamar masu leƙen asiri na ciki wanda na farar hula, wanda za a sa a bododinmu na Najeriya da Benin da yawa a watsa su, za su zo suna zamana ko bakin bododi, kamar ka ɗauka mini yanzu boda ta Magarya da Mata Mai, ina za a iya gane ina ne Nijar, ina ne Nijeriya. To cikin al'umman nan za a samu a sa mutane a babbaza su, su sa ido abin da yake zuwa, ko mai jakki aka gani da santola ka a ce ƙasa ce ɗauko, a je abin bincika. Sojoji suna nan da komai da komai. Daga nan za su shigo da bindiga, in an hana a huto da ita ta mota, to sun san ta ga inda za su bi, sharati ne, jakki ne, kaza, kamar yadda wani ɗan uwa ya bayani, ina ga Malam Umar ne. Eh, wannan magana ka mai kyau ce, haka ne. To don kenan waɗannan duka ababe ne wanda ya kamata mu yi la'akari da su effort de guerre. Kuma insha Allahu wannan shine za mu ci gaba da taimaka gidauniya ta ƙasa. Don haka gidauniya tana nan ana a halar Riyadus Salihin fa, a ci gaba da zuba fa. In an zuba, an zuba, an zuba, ya kai inda za mu ce to a dakata yanzu, a kai a zuba, kuma daga baya a gani, kuma hallo a ci gaba hal inda dai za mu gani abubuwa sun kamu sauƙi. Wannan mun ce incin kai muke so, to dole sai mun ɗarma ɗamara. To don haka mu san da halin da muke ciki, kuma mu san da wannan kimar ƙasar mu ce da mutuncin mu da darajar mu da al'ummar mu da addinin mu muke karewa. To Allah ya sa mu dace.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna ma Allah mai komi godiya, kuma muna ma Nakowa Studio godiya da suke ba mu dama muna faɗin albarkacin bakinmu a cikin wannan fili mai tarin albarka. Alhaji, lalle sai mu ce a matsayin mu na ƙungiyar hula na kare haƙƙin ɗan adam, sai mu ma Allah godiya, mun ji daɗi ƙwarai. Na farko muna aika godiya ta musamman da cibiyar ceton ƙasa, cibiyar CNSP, a ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani.
Kuma muna godiya ta musamman ga ita da kanta cibiyar AES, Alliance des États du Sahel, yadda suke ba da ƙoƙari a ci gaban AES, a ci gaban Afirka gaba ɗaya. Zan isa a tambayar ka, sai mu ce a matsayin ƙungiyar hula, Alhaji, mun ma Allah godiya, kuma muna ma shugaban ƙasar Togo godiya. Ya yi abin girma, ya yi abin lattizo, ya yi abin da duka yau 'yan ƙasa AES gaba ɗaya suke taɓa mishi, suke jinjina mishi da ya yi lattizo. Muna mishi godiya ta musamman, shugaban Togo da duka magabata na ƙasar Togo da 'yan ƙasar Togo ma gaba ɗaya, al'ummar Togo. Farin ciki ne gare mu irin yadda wannan shugaban ƙasa na Togo, yadda ɗan uwansa na AES, musamman shugaban Burkina, da suka tambaya, kotu ta can ta tambaya a ba da, suka yi wannan ƙoƙari kuma suka ba da. Dama in kuka tuna tun a tarihi, ƙasar Togo ƙasa ce wadda ta ka gudunmuwa tun da CJ zuwa yau da aka yi mulki da Mali da Burkina da Niger, ko ina ta kawo gudunmuwa, ko ina ta taimaka. Hudar da muke da ita tun da CJ zuwa yau ita ce dai har yanzu. Tun kafin a juyin mulki ake hudda da ita, yanzu ma ita ce ake da ita. Ba abin da ya rage sai abin da ya karu. Ƙasar Togo bata taɓa nuna mana ƙiyayya ba, ƙasar Togo bata taɓa nuna mana bata ji daɗin zuwa ga sabon tafiya ba, sai ma nuna farin cikin ta da jin daɗi irin yadda baƙar uwa, irin yadda Faransa da CEDEAO matsin da aka ma shugaban Togo, kaka za a yi ya bijire mana, kaka za a yi wajen power da kinginsu duka ya jaye mana, a shaƙe mu, tunda a lokacin nan an shaƙe mu, abin da mana saura daga ruwa sai iska ne. Amma Allah taimaka, shugaban Togo ya zo bai bi horon shi ba, bai bi CEDEAO ba, ya zo ya tsaya ya tuna da makwabtakar da ake da Nijar da Togo, ya riƙe wannan amana. Da ke gare mu, Alhaji, muna kira da farko ga makwabta waɗanda suke, wanda 'yan Nijar suke can a wannan ƙasashen suna ma ƙasa zagon ƙasa, muna fatan su yi koyi da ƙasar Togo. Togo ta yi gani abinda tsohon shugaban ƙasar Burkina da shi ake zagon ƙasa, ake tsara kuri, ake tsara juyin mulki, Allah bai ba da sa'a ba, ta gano gaskiya ta tura shi kiya. Haka muke fatan su ma wanga makwabta kingin ƙasa sai wanda 'yan Nijar suke can wurin suna zagon ƙasa, ana tsaro yaƙin ta'addanci da su, ana komi da komi da su, muke fatan su ma a bado su, su zo su karɓa kira ga doka ta ƙasa, saboda ba wanda ya ƙarfin doka. Kuma kowa ya san abin da ƙasashenmu suke ciki. Muna cikin neman inci, muna cikin neman inci namu na kanmu da neman incin dukiyarmu. Kenan ba za a bari mu ba. Don haka duk wanda ko wata horon shi ko wata ECOWAS za ta unwani da shi, muna kira gare shi. Bahaushe ce kukan kurciya jawabi ne, gani ga wani ya isa tsoron Allah. Abin da kuka ga an yarda mu ba, kuma yana zuwa gare ku. Da haka kiran da muke ga magabata, musamman na CNSP a ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdurrahman Tchiani, mu ma muna fatan a ce irin wanga, musamman ministan shari'a, irin wanga da ofishin ministan shari'a na Burkina suka yi, suka aika a dokance aka nemo musu wannan, mu ma muna fatan a ce ire-iren wannan mutanen an yi irin wannan tsarin duk inda suke, tunda abin da adda kwai, Alhaji, hudda mutum da mutum gajera ce, amma hudda ƙasa da ƙasa hudda ce ta dindindin wadda ta ƙarfin mutum. Shi ne muke son mutane su gane cewa hudda daban ce, ba dan ina hudda da kai matsala ta samu, a'a, hudda ƙasa da ƙasa ta ƙarfin mutum da mutum. Da haka muke fatan ire-iren wannan mutanen suna nan ƙetare, suna ma Nijar katsalanda, suna ɓata sunan ƙasa, suna ɓata sunan magabata cikin ƙarya ba gaskiya ba, tunda wanda suka san su ɗin akwai burin da ke gare su, akwai abin da suke so in ta ɓace su zo. To Allah ba zai ba su sa'a ba. Kuma muna fatan magabatan nan namu su yi irin wanda na Burkina suka yi, kuma irin yadda shi na Togo yi. Muna kira ga kingin wannan makwabta su ma su yi koyi da haka nan. Ba ka aje mugu, ni dole ne yau mu taɓa aje wani mugu ba aka neme shi aka rasa. Ina tune cikin tarihi, wani ya ɗauko kuɗi daga Najeriya ya zo ya mai, kuma Najeriya ta buƙace shi, kuma ya mai ta ba da shi. Kenan mu ma muna fatan cewa yau in akwai wani wanda ke muna katsalandan cikin ƙasar Najeriya, ya kamata Najeriya ta ba mu shi. Tsarin dama da muke fatan a yi, Alhaji, shine kamar wannan da aka saba na farko da aka yi mulki, wanda aka ce ma comité de veille, a sa ido Kuma sa idon nan ma yanzu ya yi ƙarfi saboda ya zama na kamar yadda ƙuduri na 43 kenan na kundi na Charte la refondation, wanda aka ce ma comité de veille, a sa ido. Kuma sa idon nan ma yanzu ya yi ƙarfi saboda ya zama na kamar yadda ƙuduri na 43 kenan na kundi na Charte la refondation da ya magana cewa la défense de la patrie et de l'intégrité du territoire est un devoir sacré pour tout citoyen nigérien. Nauyin yara ta da ni da kai da shi wanga mai kyamara da wancan da ke, dukkan nauyi ne da ya ta gare mu, da cikin gida da cikin unguwa da cikin garka, cikin kasuwa, ko ina mu sa ido. In mun ga abin da ba mu yarda da shi ba, in mun ga wanda ba mu amince da shi ba, lambobin nan da aka ba da 40 40 ko kuma 40 00 ko kuma 83 83, in ka kira ka cika aikin ga ɗan ƙasa. Amma yan magana kaɗan yake son ƙara in ɗan buɗe haske wannan wurin. Mutane suna jin tsoron kira. Ku tuna wannan tsari da horon shi ta yi na da, wanda in ka kira, in an jima ta ɗauki wannan rahoto ta aika ma 'yan ta'adda su kira ka suna ba da tsoro. Yanzu wannan babu shi, tunda sai na ta zo, wannan tsari na horon shi an rusa shi. Duk wanda ka koma ɗaki ko cikin lungu ka kira wannan lambobi, wallahi ba wanda zai ce zai koma gehe ya kira ka ce ka kirwa ne. Wannan tsohon tsari ne na horon shi, babu shi yanzu. Duk wanda ga abin da ba shi ba ya kiri wannan lambobi 40 40 ko 40 00 ko kuma 40 83 83. In ka yi shi, ka cika aikinka na ɗan ƙasa.